Ga ka mawaƙi, ga ka ɗan fim.
Gaskiya ne.
To wai a harkar fim, bacin kana acting kana waƙa, wanne aiki ka ɗauka kake yi bacin waɗannan abubuwan guda biyun?
Ok, gaskiya ne. Ka san ita kanta harkar ba za ta yiwu ba sai kana da sana'a a hannu. Domin idan har baka da sana'a a hannu, to a wahala za ka ƙare ta ita wannan harkar. To ina da sana'o'i kamar guda uku yanzu haka a hannuna. Idan ban je aiki ba na fim, ina hawa babur, ma'ana a Yauwa.
Adaidaita sahu.
Ina fita sana'a da shi. Idan kuma ban fita wannan ba, to nakan tafiya kasuwa. Akwai wani mai gidana a Wambai yana sai da kaya. Ina zuwa na zauna na taya shi kasuwanci, a tashi ya bani abin da zai bani. Bayan wannan ina zuwa studio, ina da ubangida a studio, ina yin aikin studio, na iya recording, na iya mixing ɗin waƙa, ma'ana gyaran ta kenan. Yauwa, abubuwa da yawa wannan duk na iya. To kaga wannan sana'o'in uku ina tutiya da su, banda kenan wai harkar fim da nake da kuma harkar waƙa. Saboda harkar waƙa at least kana zaune wani zai zo ya ce waƙar aure za ka mai, wani zai zo ya ce a'a waƙa ce ɗan siyasa ne nake da shi, za a mai waƙa, a mai bidiyo, za a kai, kai dai kawai ya sallame ka.
To yanzu ga aiki ya zo. Muna so ka waƙe tashar DZ Hausa TV yanzu yanzu live.
To ai ba matsala in dai wannan ne. In dai a waƙe tashar DZ Hausa TV ne, an mun ka san daman waƙa kamar me ake cewa, kamar zuwa take wuf lokaci ɗaya, idan ta zo lokaci ɗaya za a ma ita. To kamar yadda ka umarce ni da a waƙe tashar DZ Hausa TV, to za a waƙe mata ita, za a waƙe ma ita.
Ta.
Dole ne ma ni kaina ko da baka yi magana ba, ina da niyyar in waƙe DZ Hausa TV farin cikin al'umma, domin tana nishaɗantar da mu. Kamar ce DZ Hausa TV na kira 'yar yayi. To ka ji wannan salon ma kai kanka ka san ana yin sa, ba ma sai na ce ma komai ba. Salo ne wanda zai nishaɗantar da kai, kai kanka ɗan jarida. Ka san ba a yi wasa ba a wannan
To a mawaƙan nan jarumai waɗanda suke waƙa kai waɗanda duniya ta san su, wane ne ka ɗauki salon waƙarsa? Ko ba wanda ka ɗauki salonsa, naka daban ne?
Gaskiya salona daban ne, amma idan na yi waƙa Abba AY yayi, akan cewa muryar mu ta zo ɗaya. Akwai waƙa ta kuma ta farko farko da nake yin ta a babban murya. Idan na yi, don akwai sanda ma aka kunna waƙa ta a wajen wani bawan Allah mai downloading a unguwarmu, ana ce da shi Nura. Ina shanyo kwana sai na ji wani gaye yana Zango ne ya ƙara yin wata a tura mai. Saboda waƙa murya ta yi mai kama da ta Zango. Wata waƙa ta abokai. Zan iya rero ma Yawwa.
Adamu Zango kenan.
To ni na yi waƙar abokai. To amma muryar da ta zo irin ta Adam A. Zango shine sai yake cewa a tura mai waƙar nan ta Adamu. Shine sai yake cewa ai ba Adamu ba ne. Shanawa ne ya gashi na atsi. Shine ya zo ma ɗan da ke hannuna ce shegen an fara fasowa. Na ce a'a hawa. In ka ce mai shegen kuma ai na ka gama da ni kenan. To ka ji.
To yanzu a mawaƙan nan wane ne waƙarsa take burge ka?
To kamar irin su mai gida Hamisu Breaker, irin su Usainin Danko, ka san mu da yake muna harkar raye-rayen nan, harkar gidan galolin nan haka, gala solo haka. To dole dai Usaini Danko shi muke miƙa ragama. Irin su Usaini Dankon nan, akwai ɗan Musa Gombe, akwai Abdul Piano, oh, akwai kuma Abdul Zero. To irin su ɗin nan dai, irin su waƙoƙinsu muke so, saboda irin su ne muke rawa. Akwai Ishak Baba, akwai Kamal Baba. Duk waƙoƙinsu ne yanzu muke sauraro, muke ji kuma muke nishaɗantuwa. Mu a ɓangaren mu amma na 'yan rawa, amma aka zo ɓangaren masoya kuma ɓangaren da za a wannan, daman na san ba zan sanyo su a layi ba wannan. Yawwa, to ka ji batu.
Yayin da kake rubuta waƙa, wane lokaci salon waƙa ya fi zuwa maka? Ka san wani aka ce da safe, wani da daddare, wani dai yana kwance, wani yana wane ne, gashi nan dai kowa da nasa salon. To kai naka salon wane lokaci ya fi zuwan maka?
To gaskiya ne, wani ma sai asuba salonsa yake zuwa, amma ni sanda salo na fi tafiya lokaci biyu ne. Akwai lokacin da da daddare idan na zo kwanciya kawai zan ji baituka suna faɗo mun.
Na waƙa.
Yawwa, akwai kuma lokacin da kawai ina tafiya ina ganin lamba ta a gari, da na ga wannan fulawa ta ɗan burge ni sai in ji kawai ta zo a ƙafiya.
A baiti. Na tafi, na tafi, na ga wani ɗan abin al'ajabi ya faru, kawai sai in ji ya zo min a waƙa. To kaga da rana kenan za a ce ko? To wannan lokutan biyu gaskiya waƙoƙi suna zuwa mun sosai. Amma da safe ba na samun lokacin wai da zan ce ga nan zan yi waƙa.
To shin in zaka rubuta waƙar da a waya kake yin text kake ajiyewa, ko ko a'a recording kake a waya kake ajiyewa, ko ko a rubuta kake take yanke, ya naka salon yake?
Da farko rubuta nake a takarda kenan ko? To kuma daga baya sai na zo na daina, sai nake yin recording nake ajiyewa a waya. Idan na yi recording na ajiye a waya, to kafin gari ya waye ma na gama da ita. Na haddace ta. To idan kawai gari ya waye na tashi zuwa studio, kawai na yi waya. Wani lokacin ma kawai recording ɗin zan tura mai ta voice na WhatsApp. Shi makiɗin nan kawai zai doka min kiɗa. Ina zuwa kawai hawa zan yi, ya riga ya kiɗan ya gama. To ka ji a yadda salo na ni nawa ne.
To wani saƙo za ka tura ga masoyan ku? Kun san ku mawaƙa kuma fa kuna da masoya Nijar, kamar Chad, Ethiopia, London, Bayelsa, duk duniya baki ɗaya kowa ya san ku kuna da masoya. Wani saƙo za ka tura kuma ka gaya masu kallon ka sunanka?
To gaskiya ne, ni dai saƙon da zan tura, wato an ce daman idan duk abin da ka shuka shi zaka girba ake cewa ko me? Idan kana yin daidai a waƙa, to fa waɗanda za su saurare ka su kansu masu daidan ne. Idan kuma level ɗin da ka ɗauko haɗiyo size ɗin ba daidai ba ne, to wa'annan wanda ba daidan ba su za su saurare ka.
Gaskiya ne.
To don haka ni dai abin da zan cewa masoyana, ina waƙa ne a fannin siyasa, soyayya da aure haka. Ba na taɓa wani ɓangare in ba wannan ɓangaren ba. Sai kuma sunana Saifullahi, amma an fi kirana da Shanawan Waƙa, amma ba wancan ɗayan ba. Dan shi a takwara ya zo. Daban nake ni. Shi yana Jos, ni ina Jigawa. Kaga ba zai yiwu ba ma, ko hanya ba mu haɗa ba, amma dai takwarana ne, ba laifi, abokina ne sosai, muna tare da shi.
Ahmad Shana kenan.
Ahmad Shana kenan ba.
Shanawan Waƙa, kai ma kuma Shanawan Waƙa kake.
Eh, gaskiya ne.
Mun gode sosai da kallon DZ Hausa TV masoyanmu.
Yawa to.
Salamu alaikum alhajin Allah.
Amin wa alaikum salam.
Da farko za a gaya wa masu kallon ka sunanka.
A sunana Alhaji Garba Muhammad Gabari.
Da farko yanzu za a gaya wa masu kallon ka sunanka.
A sunana Alhaji Garba Muhammad Gabari, amma ana kira na da Alhaji Garba ɗan sandan wasan kwaikwayo.
To masu kallo suna cewa ai kai ɗan sandan gaske ne. To yanzu masu kallon ka za su so ka wayan masu da kai da cewa shin da gaske ne ɗan sandan ne ko a'a?
Aye, to ni dai ba ɗan sanda ba. Kuma ban taɓa aikin polis ba. Amma ba abin da zan wa Allah godiya game da harkar aikin ɗan sanda da nake. Da ina so ba da ba na so. Mutane da yawa ma ba sa so, amma ni sai na karɓa na runguma na zo na riƙe. Shi alheri ne a gare ni. Ta hanyar wannan harka da nake ta polis sai na haɗu da manyan mutane, manyan 'yan sanda. Kuma muna tare da su. Still now, amma ni ban taɓa aikin ɗan sanda ba.
To yanzu misali gashi da na zo na sami ka cikin yanayin aiki ko? Ya sunan fim ɗin da kuke gabatarwa yanzu haka?
Eh to, wannan fim ɗin da muke yi sunansa Matafiya.
Matafiya kenan sunan fim ɗin kenan.
Eh, sunansa Matafiya.
Kuma ga mai son ya kalli wannan shahararren fim sai ya tafi.
Ya wanda yake so ya kalli wannan fim ɗin ai ya tafi Matafiya Hausa TV.
A Matafiya Hausa TV ake sa shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu akalla ba ƙasar ba za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan aiki na ɗan sanda a cikin fim?
Ai akalla zan kai wajen shekara 28 ina wannan masana'anta.
Yanzu haka?
Ƙwarai kuwa.
To baba, wayanne nasarori aka samu tun daga farawa har zuwa yanzu?
Ai babban nasara ba abin da za mu yi Allah godiya. Tunda Allah ya haɗa mu da mutane kuma ya rufa mana asiri. Za mu ci za mu sha a ciki. Kuma Allah ya haɗa mu da abokanan arziki. Kaga ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Shi ne babban godiyar da za mu yi wa Ubangiji.
Yanzu misali, wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce take burge ka a wannan masana'anta ta Kannywood?
To ai ni duk cikin jarumin da zan ce wai jaruma ko jarumi, ai ni zuwa suka yi suka sama. Ai ni zuwa suka yi suka sama. Kawai mutum ɗaya ne zan gaya maka a ciki ko biyu. Wanda zan ce ni na zo na same su. Wanda zan ce ni na zo na same su a ciki Ibrahim Mando. Ko kuma in ce maka wannan Tayir na Fage. Ka gani?
Ko kuma in ce maka Shehu Hassan Kano. Duk su ne wanda na zo na samu a ciki, kuma su suke burge ni. Kuma su suka kawo ni harkar fim, sai kuma Habiba, Allah ya ji kanta, Biba.
Eh, Biba Problem kenan.
Sai ita. Ka gani? To kaga kuwa duk wanda zai zo mu aka samu a ciki, tunda ni kaina abin da zan ce, ina jin Ali bai fi shekara 2 da shigowa ba.
Ali Nuhu kenan.
Eh, ni ma kaina na to. Ka gani? Ka gani, ba zan ce wai a ya ɗan riga ni da kaɗan. Ina jin bai fi shekara 2 ba ko ɗaya.
Ka ce an daɗe ana bagwarmaya a wannan masana'anta ta Kannywood.
Ai mun daɗe muna ciki.
To ake cewa
wanda za ka gansu ko wata jaruma ko wani jarumi, to daga baya to ko ya samu a ciki.
To cewa ake yan fim kuna da girman kai, ya abin yake? Shin da gaske ne ko ba shaci faɗi ne na mutane?
A'a, kawai baka yi kusanci da su ba ne. In dai ka zo kai kusanci da su, babu wani zancen girman kai.
To shi da wannan fim ɗin ya sunansa kace?
Matafiya.
Za a neme shi a tashar Matafiya Hausa TV ko?
Za a neme shi a tashar Matafiya Hausa TV. A nan za a neme.
Wani sako za ka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
Alhamdulillah, ni abin da zan ce da masoya na gabaki ɗaya, su dinga wannan kallon wannan tasha. Dan tana da albarka, tana da albarka, tana da albarka. Ka gane?
Eh.
Saboda tasha ce wanda take nuna faɗakarwa da wa'azantarwa a ciki.
Gaskiya ne.
Yau.
To mun gode sosai. Yanzu masu kallon naka za su zo ka ƙara gaya musu sunanka.
To alhamdulillah, duk wanda ya zo ya sunana dai, abin da zan sake faɗa shine dai Alhaji Garba Muhammad Gabari.
To amma ina da tambaya ma ni karan kaina, ni ɗan jarida da nake interview, ina da tambaya.
To.
Ya kake da 'yan sanda na gasken ka haɗu da su a hanya?
Ai yanzu sun zama abokanai na kuma. Ai duk mun zama ɗaya. Eh, ai da an riga an zama ɗaya, an zama abokan juna. Sai dai an haɗa a gaisa kawai, ranka daɗe, money money shi. Yawwa.
Ka ce money money.
Amma da za a kyautata mun a zuwa dan mani dan award ma.
To yanzu misali baba.
Yin wannan ɓangare nasu, amma har yanzu a ce
Ya kamata a ce sun zo sun ba kuma kana taka role ɗin kamar gaske.
Ko dan girmama dai ya kamata a yi mun. Kamata yi hukumar 'yan sanda su tuna da ni, su dan waiwayo ni. A zuwa dan mun ko dan wata takarda ce dai a bani ta girmamawa.
Eh, to yanzu misali wanne saƙo za ka tura ga masoyanka?
A masoya na, saƙon da zan tura musu, ya kamata su kalli wannan tasha. Saboda wannan tasha za ta nishaɗantar su.
Gaskiya ne.
Za su ji daɗin kallon ta.
To saƙon dai baba ya ce Matafiya Hausa TV ku ci gaba da kallonta sosai da sosai ala kulli halin.
Ok, me zace? Mata, ku kalli wannan tasha tamu mai albarka, mai alfarma. A tasha ce mai wa'azantarwa da kuma faɗakarwa. Wannan tasha wanda ake kiranta da cewa Matafiya Hausa TV. Ku kalle ta, ko ke ko shi, ku kalli wannan tasha, za ta nishaɗantar da ku. A kalli wannan tasha. To ga ɗaya abokin nawa, shi ma ɗan sanda ne, abokin kowa, amma na ƙarya, shi ma na coge ne. Yauwa. Kai wace tasha kake kallo? Dan da shi muke wannan aikin.
Gaskiya.
Action.
Allah abokanai kula da wani ya shiga
A'a, ai ba wani ne sallama ba. Mu ne muka zo muke tambaya
Dama muna tambayar ɗan azumi surukinka kuma yaron malam.
To, dan malam ne amma akwai hurumin abu a tafiye, amma dan azumi ba shi da idan har kuna da damar za ku nemi ɗan azumi, ku nemi amma ɗan malam idan kun neme shi a wannan karan ba
Akramakallah, Allah kai Allah nan da awa.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini, DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series, wato masu dogon zango, da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki.
Da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin su na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.